Da farko dai, a gurguje ina yi wa manyan malamai da masana da suka samu shigowa cikin wannan shiri a fatan alheri da kuma sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Kamar yadda bayanai suke ta gabata ko suke ta zuwa daga ɓangarori daban-daban na masana, kowa daga ɓangaren da yake kallo da kuma irin sharhin da yake da bayanan da ake ta gabatarwa. To gaskiya kullum a cikin harkar fina-finai ko social media ko ma dai duk wani abu da ake iya gani ko ake kallo ko ake saurare ko ake karantawa ko ake dubawa a faɗin duniya gaba ɗaya, tunani kullum canzawa yake yi akan irin waɗannan abubuwa. Batun a ce za a hana wannan abu gaba ɗaya yanzu ba ma zai yi ba a duniya gaba ɗaya, amma daina wannan tunanin. Sai dai kawai tunanin ya za a yi amfani da waɗannan kafafe da waɗannan fina-finai da waɗannan damammaki domin a canza tunanin masu yi, a canza yanayin yin, a kuma yi amfani da su wajen yaɗa ilimi da amfani da shi wajen koyar da sana'o'i da taimakawa gwamnatoci wajen gyara harkokin siyasa da tattalin arziki da noma da zamantakewa da sauransu. Wata baturiya ta zo daga ƙasar Australia a shekara ta 2016, sai ta kawo mana ziyara hukumar Hisba. To mun tambaye ta dalilin zuwan ta Hisba, sai ta ce a'a, ba ma za ta gaya mana dalilin zuwan ta Hisba gaba ɗaya ba, sai dai dalilin zuwan ta ma Najeriya. Ta ce abin da ya kawo ta Najeriya, ta zo yin bincike ne akan harkar fim, fim da ake gabatarwa, drama da ake gabatarwa. Ta zo ne ta yi bincike a kai tsakanin ɓangare guda biyu. Wato abin da yake fitowa a cikin fina-finai, ta ga fim daban-daban da yake tana nazari akan harkar fim ɗin kuma da ma harshen Hausa da adabin Hausawa da al'adunsu. Ta ga fina-finai sun fi 200 na daɗin da na yanzu. So nazarinta sai ba ta cewa abin da ke fitowa a cikin fim sai an yi shi ne a aikace a cikin Hausawa ko a cikin sana ake shirya fim a kai, ko sai an shirya fim ɗin ne Hausawa suke koya daga fim ɗin? Ma'ana, waye yake koya daga wani? 'Yan fim ne suke koyawa mutane abin da ake gani a fim, ko kuwa su al'umma ne suke yin abin da 'yan fim suke yin fim a kai? Ma'ana, waye ya gabaci wani? Abin da ke fitowa a fim shi ya gabaci abin da jama'a suke yi, ko ko abin da jama'a suke yi shi ya gabaci abin da yake fitowa a fim? Da fata an gane abin da nake nufi, cewa wa yake koya ma wani? Mu muke koyawa, mu muke yin abu 'yan fim su gani su koya har su shirya fim a kai, ko ko sai idan sun yi fim ɗin mu kuma sai mu koya daga fim ɗin ma'aikata? Ta ba da misalai a lokacin, ta ba misalai guda huɗu. Kamar misali, a adabin Bahaushe da al'adarsa da zamantakewarsa, ba kullum abin da ake cewa shine mace ba ta cin kwalan miji, ba ta dukan miji, ba ta fasa masa kwalba a ka, ba ta tsira masa wuka, ba ta sa masa guba. Gabaki ɗaya wanda ya karanta tarihin Bahaushe shekaru dubu dubu aru aru, babu wani case ƙwaya ɗaya da aka yi tracing cewa an samu wata mata wato ainihin ta kashe mijinta ta waɗannan hanyoyi da suka fito. To sai wannan baturiya take cewa to wannan abin sai kuma gashi ya a faru a aikace. Ko mu nan Kano muna da case sun kai kasan guda 10 wanda ya zaka suna kotu, wanda wata ta yi amfani da kwalba, akwai a Zamfara, akwai a Sokoto, akwai a Kaduna, akwai gurare da dama da irin waɗannan abubuwa suka faffaru. To wane ne ya gabaci wani? Sai da aka fasa kwalba akan miji, aka caka masa wukar, aka sa masa guban, aka shaƙe shin, aka ci kwalarsa, aka yanka shin yana bacci, sannan 'yan fim suka ɗauka suka saka a cikin fim suka aiwatar, ko ko sai da 'yan fim suka aiwatar sai kuma jama'a suka ɗauka daga cikin fim ɗin su kuma suka aiwatar a aikace? Ta ce nazari na ɗaya da ta zo kenan ta yi. Sannan nazari na biyu shine matsalolin da suke damun Najeriya a yanzu ba a kansu ake shirya fim ba. Misali, muna da matsaloli guda shida manya-manya a Najeriya, kuma har yanzu babu wani fim ƙwaya ɗaya da ya fito ya tunkari wannan matsalar kuma aka yi amfani da wannan fim ɗin wajen ware wannan matsalar. Misali shine kamar harkar kidnapping da sace-sacen jama'a, wanda a lokacin ma yana farko-farko ne, ba a fara yin nisa ba. Kamar matsalar ta'addanci na Boko Haram da.
Da sauran abubuwa na fahimta addini ba daidai ba. Wani fina-finai aka shirya waɗanda za su ƙalubalanci irin wannan tunani na Boko Haram da na 'yan ta'adda, da kuma a sannan ga matsalar wato cin hanci da rashawa? Wani fina-finai aka shirya waɗanda za su taimaka gwamnati, su taimaka al'umma wajen kyamar da gudun da tir da Allah wadai da masu cin hanci da rashawa? Sannan muna da crisis na addini tsakanin ƙungiyoyi da ake samun matsaloli. Har ta ba da misali cewa ƙasar Indiya sun taɓa amfani da fim wajen ware matsalar crisis na addini. Wani fim da aka kira shi Amar Akbar Anthony, wanda aka shirya shi akan mabiya addinai guda uku, kuma aka nuna kamar mutum ɗaya ma ya haife su, kowanne ya kama hanyarsa daban ƙarƙashin uba guda ɗaya, amma kuma suna da fahimtar juna wajen zamantakewa. Sannan muna da matsala irin na almajirci, abin nan na barace-barace akan titi, wanda ya addabi kowa. Muna da matsala na yawan mace-macen aure. Muna da matsala irin na wato kamar yadda aka faɗa. Da duk waɗannan matsalolin ba su ne wato kamar harkar fina-finai take tinkara domin a ga cewa an yi maganinsu ba. Sannan abu na uku da muka tattauna da ita shine 'yan fim ko kuma hukumomin fina-finai da tattauna da su, gwamnati ta ɗora musu ne akan su kawo mata revenue. To wannan cewan hukumar tace fina-finai ta ƙasa ko ta jiha, gwamnati ta ɗora mata ta kawo revenue, wannan ya sa ba sa iya tace fina-finan da ya kamata a fitar da su ga jama'a waɗanda za su zama masu amfani. Tunda an ce ta kawo revenue ko ta kawo kuɗi, maimakon gwamnati ta zuba kuɗi a cikin waɗannan hukumomi, ita ta bayar da tunanin yadda za a shirya fim da kuma abubuwan da za a tinkara a cikin fina-finan, da yadda za a yi fim ɗin ya wayar da kan mutane, ya ilmantar da su, ya karantar da su, ya wato gyara musu zamantakewa, sai ya zama 'yan fim ɗin ne suke kawo gwamnati kuɗi. So wannan ya sa hukumar ba ta da ƙarfin da za ta iya tace fim. Idan wato aka kawo fim 100, za ta yi ƙoƙari ta ga akalla 90 sun haye, domin kuɗi take karɓa a hannun 'yan fim ɗin, ba ita ce take ba su kuɗi su je su shirya fim ɗin wanda gwamnati ta yarda da shi ko kuma wanda zai taimaka al'umma wajen gyaran tarbiyya da wasu ɗabi'u masu kyau ba. Sannan abu na huɗu da muka tattauna a lokacin da wannan baturiya shine maganar rashin, wato ta ce kamar mu muna tunkaran masu acting ne, masu fitowa a matsayin aktoci a fim, wanda ba su ne matsalar ba. Masu rubuta fim ɗin, tun daga nan ake samun matsala. Wanda kaga ta fito a karuwa, darakta ne ce ta fito a karuwa. Wanda ya fito a ɗan daudu, darakta ne ya fito da shi a ɗan daudu. Wanda ya a shari'a, darakta ne ya sa shi. Wanda ya yi wato a abin nan ya fito a mahaukaci, darakta ne ya fito da shi. Wanda ya fito a mijin aure ko ya fito duk wata irin ɗabi'a. To tun daga tsara fim ɗin da rubuta rubutaccen fim ɗin kafin ya koma cikin a zo a aikata shi a aikace, tun daga ne ya kamata a ce masana, akwai wani dandazo na masana wanda ya haɗa akwai malamai na adabi, akwai malamai na wato addini, da malamai na al'ada, da masana tattalin arziki, da masana zamantakewa. A tattara masana ko ina, ya zama su suke tantance irin waɗannan wato fina-finai. Zan ba da misali a wannan, ba magana ta bace ta wace. Zan ba da misali da wasu abubuwa guda uku. Na farko, lokacin da aka shirya fim ɗin Ar-Risala, The Message, wannan fim ya yi tasiri a duniya sosai. Kuma wani masani, Mustapha Akkad, shi ya shirya wannan fim, tare da bayan an gama shi sai da aka ba wa jami'an Azhar ta duba wannan fim, aka ba wa wato majalisar fatawa ta ƙasar Siriya ta duba wannan fim, sannan kuma aka je aka shirya shi a ƙasar Libya. Wannan fim da shi da Umar Muktar sun yi tasiri ƙwarai da gaske, har ma kuma wasu ƙasashe da yake abin ya shafe su, kamar yanzu Italy, ba sa yadda a haska musu fim ɗin Umar Muktar. Laifi ne ma a ganka da fim ɗin, shiga da shi ƙasa ma babban laifi ne, saboda yadda aka nuna turawan a wannan yanki, irin yadda suka yi mulkin mallaka a ƙasar wato Libya. Hakanan kuma a cikin wannan fim na Arisala, shi ma za mu ga akwai wanda ya fito a Wahashi, wanda ya kashe Hamza, wanda wannan mutum sai da mahaifiyarsa ba ta tsine masa albarka, dan an ɗauka Wahashin ne na gaskiya, saboda irin la'anta da ya ta samu, ya kasa shiga cikin jama'a da sauran abubuwa irin wannan. So ba zai yi a daina harkar fim ba. Kuma duk yadda muka yi bincike da wasu ƙasashe guda 10 da muka tattauna da wasu manyan malamai da suke ƙasashen, sun tabbatar mana cewa Fim yanzu sai dai kai amfani da shi, kai ka juya tunanin masu yin fim yadda zai amfani wato jama'a, a sake tunanin yadda za a tsara fim ɗin. Misali, kwanan nan an kashe biliyoyin kuɗi, ko za mu ce miliyoyin dola, an shirya wani fim mai suna Umar. Wannan fim wajen wani series guda 30 ne, mai dogon zango ne guda 30. An ba wa malamai, kuma tun ana rubuta fim ɗin aka ba malamai suna duba kowace kwana, kowane loko, kowane sako, wa zai fito a Umar. Tunda an yi magana cewa malamai sun ba da fatawa in za a yi fim ka a nuna Allah. Duk irin kyan fim ko bai ake so ka a nuna ga Allah ko ga sautin Allah ko ga murya Allah ko ga jisimi na Allah, an riga an yi wannan. Na biyu, ka a nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a nuna mala'ika Jibrilu ko wasu mala'iku na Allah, waɗannan duk ba su kamata su fito a fim ba. To inda aka samu saɓani, sahabbai, shin za a iya nuna wasu mutane su fito a sahabbai? In za a fito a sahabban, wani irin mutane za a ɗauka a sa? An yi saɓani, wasu malamai suka goyi baya cewa za a iya tajasimi na sahabbai, amma waɗanda za su fito a sahabban a nemi mutane masu kamala, masu daraja, masu kima, waɗanda yau ba za a gansu suna shan giya kuma gobe a gansu a Umar da Usman da Aliyu da Fatima da Aisha da makamantansu ba. To an yi wannan fim, kuma wannan fim ya yi tasiri, an fassara shi wajen yare ɗaruruwa a duniya. Saboda haka wannan harka a mu a tunaninmu yanzu da kuma zaman da muka yi da su masu rubuta fim da masu acting a fim da daraktoci da producers da hukumar tace fina-finai, mun fahimci cewa babu inda aka iya dakatar da harkar fim a duniya ko aka hana shi tasiri. Ya riga ya zama ruwan dare, ya riga ya zama ruwan dare, ya zama ko ina akwai shi. Ba za ka iya dakatar da wannan ko ka dakatar da shi ko ka tsayar da shi ko ka hana shi ba. Tunanin da ya kamata mu yanzu, tunda mun yadda akwai amfani akwai kuma matsala, to mu yi ya za mu yi mu inganta ɓangaren amfanin ko mu tunkari ɓangaren matsalar. Yanzu misali a ce Profesa Abdallah Uba, Profesa Abdallah a ce ya rubuta fim akan cin hanci da rashawa. Profesa abin nan Bunza ya rubuta fim akan al'adar Bahaushe yadda yake so a yi fim ɗin, maimakon sai wani yayi ya zo ya naƙadi, shi ya rubuta fim a rubuce, a zo a ɗabbaƙa mu ga yadda nasa fim ɗin zai fito, misali akan wannan tunanin. Haka nan misali jami'an Sokoto, ɓangaren abin da ya shafi harsunan Najeriya da al'adun Najeriya, a shirya fim akan kidnapping misali, yaya Bafulatani yake da, ya matsayin Bafulatani yake a da, mutumin da da in motar ka ta mutu Bafulatani zai fito daga daji ya zo ya tura maka, Bafulatani zai ɗauki nama ya baka, zai ɗauki madara ya baka, zai taimake ka, in ka ɓace zai nuna maka hanya. Yanzu an wayi gari Bafulatani da Shehu Usman Dan Fodiyo ya fito daga jikinsa, abin nan ya fito daga jikinsa, Sardauna ya fito daga jikinsa, manyan arewa da professors da doctors da masana, yau an wayi gari da an ce kai Bafulatani ne a wani gurin ma kashe ka za a yi. Ya zai a dawo da wannan? Almajirai miliyan 11 da suke yawo akan titi suke bara. A Professor Abdallah Uba ya zai rubuta mana wani fim da za a fito da illar ko amfanin. Akwai wani profesa da ya wani abu guda ɗaya wanda ya kamata ya zama ƙalubale ne ga manyan professors ɗinmu da masananmu. Yanzu duniya ta wuce maganan surutu da rubutu, magana ce ta aiki tsakani da Allah. Wannan profesa ya fito da wani tsari da aka kira shi wato mobile school. Mobile school, ya yi amfani da mota wacce ake kiranta pick up, sai ya sa allo a cikinta, ya tafi gindin danja, ya tattara yaran da suke bara, ya ɗauke su ya kawo su gefen titi, ya ba su littafi, ya ba su fensir, yake musu darasi duk rana ɗaya, ya dafa musu abinci, ya ce ranar yau ba bara, ba za ku bara yau ba, ba za ku yawo yau ba. Ya je gindin tasha, ya sauke allonsa, ya tattara yara, ya koya musu karatu, sai bayan sati ya dawo ya ba su aiki. Da haka ya kwashe yara, an ce sama da 200 daga kan titi wanda suke bara, ya mai da su makaranta. Daga cikinsu wasu har sun zama manyan mutane, an ce har ma yana cin wanda aka ba Nobel Prize saboda wannan yunkuri da ya na kwashe masu bara akan titi. So yanzu matsalar ba ta surutu, ba ta magana ba ce, matsala ce ta aiki. Abin nan ya riga ya fi ƙarfi, ba yadda za ka iya dakatar da shi ko ka tsaya da shi ko ka daina shi. Ya za ka shiga ka canza tunanin masu yi, a yi amfani da shi. Mu kanmu yanzu hukumar Hisba muna tunanin za mu shirya fina-finai waɗanda za su taimaka mana wajen yaƙi da wasu ɗabi'u da wasu halaye waɗanda muke ganin Tun da dai mutane sun koma kallon fim ɗin nan, yadda ake kallon fim ɗin, wa'azin ma ba a jinsa sosai haka. To ƙarar mu shiga ciki, mu saka, mu yi rubutu, mu bayar a duba yadda za mu ga cewa ya za a yi mu juya tunanin 'yan TikTok. Yanzu misali, a lokacin da muka je muka zauna da masu kula da kamfanin TikTok da ke Lagos, sun gaya mana cewa yaranmu suna da talent, suna da basira, suna da fasaha, amma sun rasa guidance wanda zai guidance ɗinsu zuwa ga me ya kamata su yi. Suka ce misali a China akwai wata yarinya tana da followers miliyan 40 da wani abu, abinda take koyawa gyaran mota. Akwai wacce take koyar da yaren Sinanci, akwai wacce take koyar da kaza, abinci, akwai wanda suke koyar da waka, akwai wanda suke koyar da al'ada, akwai wanda suke koyar da adabi, akwai wanda suke koyar da kaza. Amma mu a ce talent ɗinmu shine kawai waka da rawa da karkada mama da karkada duwawu da kaza, a ce shi kadai ne yaranmu suka iya, da shi suke samun followers. To wannan shi, na'am.
Lokaci ya yi aka taɓa kallahu.
Na'am. To na tsaya a yi tun da ka cire.
Eh, masha Allah. Kuma an ce ka ce ka bani assignment, ka ce in yi fim akan cin hanci da rashawa.
Eh, yes.
Matsalar in nayi ba wanda zai siya. Shi yasa.
Gwamnati ce za ta ɗauki nauyi a yi. Ai in ka rubuta, professor, in ka rubuta zuwa za a ƙaddamar zuwa ga ma'aikatar, misali abin nan, ita EFCC ce za ta ɗauki nauyin fim ɗin. Ai sun taɓa zuwa sun same mu a Kano.
Akan haka.
Eh, tunda ai su za ka taimakawa a wayar da kan mutane.
To Allah ya samu dace. A Professor ya kasai, ban san yadda ka tsara ba, yanzu lokaci ya yi da za mu tattauna mu ji ra'ayin mutane da dama akan wa'annan. To amma lokacin namu a kure yake, minti 30 aka ware mana na wannan. Saboda haka ba za in ƙara fara da cewa na farko muna godiya ga duk jama'a wanda suka samu dama suka zo wannan taro mai albarka. An fitar da abubuwa masu muhimmanci. Ina ganin comment na mutane daga chat window, yadda mutane suke ta yabawa, suna cewa wannan abu yayi, wannan yayi kyau, an toza musu inda yake musu ƙaiƙayi da sauransu. A gurguje, abin da zan yi a matsayina na chairman kawai in jumlanta abubuwan. Idan ana neman wani wato manhajar bayani, wato theory, abin da ya tabbatar da abin da ya fitar da na yau ita ce media effect theory. Media effect theory ita ce tunanin cewa media, wato hanyoyin sadarwa da muke amfani da su yau da kullum, suna da tasiri akan rayuwar ɗan adam. Wannan zama an zauna ne an tattauna akan yaya wannan hanyoyin sadarwa suke da tasiri akan rayuwar ɗan adam. Kuma nake jin wato Da shi akramaka Allah Malam Habibu yayi magana akai shine mu ne muke da jama'ar gari ce take ba wa fim da yan fim da rayuwar ko a'a daga rayuwar fim ɗin da ake ne muke kallo.
Usama ne kace shigo.
To wannan abu ne wato mai muhimmanci da tasiri, kuma kamar yadda ce wannan zama ɗaya ba zai isa a ce an riga an tattare wannan abun ba. Bayan magana ta ƙarshe, makarantar ta ƙarshe kuma ta jumlata gaba ɗaya duk abubuwan da ya kamata a sani. Ba za ta yiwu a ce an daina fim ba, ba za ta yiwu a ce an dakatar ba, ba za ta yiwu a ce a'a ga irin yadda ake son a yi fim ɗin nan ba, ba za ta yiwu ba. An riga an shiga wani hali na rayuwa yadda yake mun ke suke ta wannan rigimar. Yau shekara ko 21, 2003, mun zauna a nan Kano an yi taro, ga zaman taro wanda kuka faɗa a wancan lokacin akan fina-finan Hausa shi da aka sake maimaita a yanzu, babu wani abu sabo, ba wani abu da ya bambanta. To amma kuma media ɗin ta riga ta canja, ta riga ta shiga wani irin nau'i.